Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri. Kar ku mance, a wannan channel ta mai albarka, wata biyu in Tech, ku ƙoƙari ku yi liking, yi mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, ku zaɓi all, sakamakon duk sanda muka saka sabon bidiyo za a sanar da ku. Yau za mu kawo muku wani shiri akan ainihin wato settings na cikin waya. Idan misali ka jawo nan, to a cikin nan ɗin nan da muka jawo akwai wani sirri wanda ba kowa ya san shi ba. Misali a ce kana ma'aikacin gwamnati ko kuma kana police ko soja ko kuma civil defense ko kuma ma'aikacin likita. To wayar Android da kake gani, akwai lokutan da kana buƙatar hutu, za ka iya ansa saƙonni na kira, amma kuma duk wani social media za ka iya dakatar da saƙonsa ya shigo wayarka, kamar Facebook, Telegram, TikTok, Instagram da su Twitter da kuma sauransu. Akwai hanyoyin da zan nuna muku a wannan wuri da kuke gani, wani wuri da ake ce masa focus mode. Shi wannan wuri idan ka saita shi a wayarka, duk lokacin da kake buƙatar wani hutu akan wayarka ta Android, gashi za a kira ka akan SIM, ka ɗaga idan da wani buƙatar, wani yana buƙatar magana da kai. To amma duk wani saƙo na social media ba zai sauko ba a wayarka sai ka ba shi lokaci. Kun gane abin da nake nufi? Duk wani saƙo da zai shigo ya takura maka, to ba zai shigo ba idan har kai wannan abu da zan nuna muku yanzu. Amma a layi SIM a kira ka, za ka ci gaba da amfani da wayarka normal, amma duk wani notification da zai shigo, abin da ya danganci Facebook, Twitter, Telegram, TikTok, WhatsApp, to wannan saƙonni za ka dakatar da su. Domin me? Kana buƙatar nutsuwa, kana buƙatar hutu a wannan lokaci, ko kuma yanayin cikin aiki kamar likitoci, ba kowane lokaci ba ne za ka yi ta tura musu saƙo a Facebook ko a WhatsApp. To kamar irin waɗannan ma'aikata waɗanda dole ne sai an musu izini, to wannan hanyar zan kawo muku yanzu, insha Allahu za ka saita wannan focus mode ɗin, ainihin babu wani saƙo da zai shigo maka a cikin wayarka wanda zai dame ka lokacin da kake kan aiki. Amma kuma wayar taka gashi kana amfani da ita normal, ba wai flight mode za ka sa ba ko ka sa mata wani abu wanda zai toshe service ɗin. A'a, service ɗinka normal, kana amfani da wayarka, amma irin waɗannan saƙonnin na social media babu wanda zai shigo domin ya ɓata maka aiki. To insha Allah wannan bidiyo namu shine muka ga ya kamata mu kama 'yan uwa da abokan arziki, domin na san a cikin wannan shafi namu akwai ma'aikatan likita, akwai ma'aikatan civil defense, akwai ma'aikata na sojoji, akwai police, akwai vigilante. To kaga gaskiya wannan ayyuka ne waɗanda suna buƙatar nutsuwa, ba ko da yaushe ba za ka dinga magana da su ko chatting ta social media. Aiki ne wanda yake da lokaci. To wannan bidiyo insha Allah zai taimaka ma musamman irin wannan ma'aikata, musamman aiki na hospital. Aiki na hospital aiki ne wanda yake gaskiya mai nutsuwa. To wannan focus mode ɗin zai taimaka ma ma'aikatan likita. Ga shi wayarka kana amfani da ita. To insha Allahu wannan bidiyo dai kawai kar na ɓata ku da dogon surutu, mu shiga mu ga bidiyon. Amma kar ka mance, kamar yadda na ambata da farko, kai mana subscribe, sannan kai ƙoƙari kai sharing ga 'yan uwa, ga abokan arziki, domin su ma su amfana da wannan bidiyon. Abin da zan nuna muku a nan shine, idan ka jawo wayarka kamar haka, to idan ka jawo wayarka kamar haka a nan misali, ina zuwa, wato idan ka jawo ta haka a nan misali, akwai wani abu wanda yake abun nan a nan yake. Yawwa, kamar wannan misali, bari na nuna muku alama. Yawwa, kamar wannan misali, kamar wannan wuri da kuke gani, ga wata alama nan ta biro. To wannan alamar ta biro, idan ka taɓa shi haka, misali ga shi nan kamar tsinke, idan ka taɓa shi haka, to idan ka taɓa shi haka misali, to kaga ya kawo mana abubuwan da babu su, ga su nan da yawa barkatai. To shi wannan tsinke da muka taɓa yanzu wanda yake kamar biro, shine wanda zai kawo mana duk wani application da ba mu da shi misali a nan sama. A nan sama shine zai kawo mana shi a nan sama. To idan muna so mu maida shi a sama ɗin, misali ƙaddara a ce, misali bari mu koma baya, misali nan ɗin nan da na jayo.
Misali, nan ɗin da na jawo, kaddara a ce ina neman focus mode, kun ga iyakacin shi kenan na jawo, babu. Ina neman focus mode, babu shi. To wannan bairon, wannan tsuntsun, shi zan zo in taɓa haka. Idan na taɓa shi haka, to duk wani application da yake nan sama, saman notification ɗina, zan iya matse shi haka. Misali, idan waɗannan wanda nake ja ɗin na ƙasa ɗin nan, misali kaddara a ce babu screenshot, gashi nan, wannan screenshot ne. Misali a ce babu shi a nan sama, to ko sai in zo in matse screenshot ɗin nan. Misali, idan na matse shi, sai in tura, sai in tura. Kun ga ya dawo sama, kun ga ya dawo sama. To kaddara ma kuma a ce nan ga vibration, ga vibration a nan inda nake nuna da kibiya. Kaddara a ce shi ma babu shi a nan sama, babu shi a nan sama, to shi ma kawai zan zo in matse wannan vibration ɗin, sai in tura shi sama. To kamar yadda na koma baya haka, sai in jawo sama. Bari ku ga nuna muku waɗanda na haurar da su sama. Kun ga ga vibration, gashi a nan ya hau sama. Sannan kuma akwai screenshot yau, shi ma gashi nan ya hau sama, gashi nan ya hau sama. To ta haka za ka haurar da abubuwan da babu su a notification a sama kenan. To yanzu mu je cikin bidiyon namu. Shi focus mode ɗin nan da zan nuna muku, bari in nuna muku shi yanzu. Shi focus mode ɗin da zan nuna muku, wanda za mu yi bidiyon a kansa, bari in nuna muku shi yanzu. Yawwa, to gashi nan, gashi nan ina nuna da kibiya an sa focus mode. To sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka zo ka matse shi haka. Yawwa, to idan ka matse shi ya kawo ka wannan wajen. To yanzu misali, bari mu fidda waɗannan. To yanzu misali, ga mu a cikin focus mode. Kun ga nan gashi an sa focus mode. To shine bidiyon namu a nan. To kaddara a ce misali ga WhatsApp, misali ga WhatsApp, sai mu zo mu taɓa shi haka. Kaga mun kulle shi. Sannan kuma bari mu nemo ga Facebook, ga Facebook shi ma sai mu zo mu kulle shi haka. Ga kuma wani Facebook shi ma sai mu zo mu kulle shi haka, sai mu zo mu kulle shi haka. To kaga mun kulle wannan. Bari mu fidda Momo Agent ɗin nan. Mun kulle Facebook, mun kulle Facebook Lite, mun kulle WhatsApp. To waɗannan abubuwa da muka kulle, idan kana amfani da wayarka normal, babu wanda ya isa ya turo maka saƙo ya sauka a wayarka waɗannan abubuwa. Domin me? Idan kana amfani da Android, akwai lokuta wanda ya dace mutum ya dinga neman hutu a ƙwaƙwalwarsa. To yanda ka maida su haka, ka sa wannan ɗige-ɗige ɗin, to kawai sai ka zo ka danna turn on now, turn on now, sai ka zo ka danna shi haka. Idan ka danna shi haka, kaga ya canza, ya dawo turn off now. Mun riga mun kulle su. In ka kula, kaga sun fita daga kalolinsu a nan, da WhatsApp da Facebook Lite da Facebook sun fita a kalolinsu. To wannan duk iya dabarun mutum. Ina amfani da wayata a kunne take da network da komai, mutum bai isa ya turo mun saƙo a WhatsApp ba, bai isa ya turo mun saƙo a Facebook ba, bare ya takura mun a cikin aikina. To idan kana so kuma su waɗannan abubuwa da ka kulle waɗannan, ya zamanto ka ba su lokaci a nan, ka ba su time inda aka nuna set a schedule, ka ba su lokaci. Misali, da ƙarfe 8 na safe, kar wanda ya turo saƙo a waya na ya shigo har sai zuwa 12 na rana. To sai ka zo ka taɓa wannan ɗin, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, ka ga misali a nan ya nuna mana daga Monday zuwa Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Daga ƙarfe, misali daga nan gashi nan aka sa start to end. Misali sai mu sa daga ƙarfe 9 na safe, sai mu zo mu bar shi ƙarfe, bari mu sa ƙarfe 10. Yau da ƙarfe 10 na safe, da ƙarfe 1, da ƙarfe 1:30 na safe, da ƙarfe 1 da minti 10 na rana zuwa ƙarfe 5 na yamma. Bari mu ƙara saita wannan ɗin, mu dawo ƙarfe kaman 6. Yauwa, da ƙarfe 11, da ƙarfe 1 da minti 10 na rana zuwa ƙarfe 6 na yamma, kar wanda ya turo min saƙo daga a cikin WhatsApp, Facebook. To.
Kawai sai ka zo ka sa set a nan, sai ka zo ka taɓa set. Ni bana so in seta, da na seta shi, ko kuma bari in seta dai don in nuna muku yadda bidiyon zai kasance. Sai ka zo ka taɓa nan set. To kaga ya riga ya danna, ya riga ya seto a nan. Da ƙarfe 10 da minti, da ƙarfe 1 da minti 10 zuwa ƙarfe 6 na yamma, kar wanda ya turo min saƙo a waɗannan abubuwa da kuke gani har sai na samu nutsuwa, na gama aikin da nake, sannan in buɗe. To idan za ka buɗe, kawai sai ka zo nan ka danna delete, sai ka zo ka ɗebe delete ɗin nan. Shi kuma wannan shi ma yawa, shi ma wannan ya dawo on. Sai ka zo ka fidda waɗannan tick tick ɗin guda uku, sai ka zo ka fidda saka, ka fidda saka, ka fidda saka. To shikenan, yanzu idan ka shiga browsing da wayarka, kana amfani da wayarka, duk wanda ya turo maka saƙo, misali a nan WhatsApp, ko kuma ya turo maka saƙo a nan cikin Facebook, saƙonka zai shigo ka karɓe shi ba tare da wani takurawa ba. To wannan shine bidiyon namu kenan, wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. Ku yi ƙoƙari ku yi mana sharing, ku raba shi ga Instagram, Twitter, WhatsApp, Facebook, domin 'yan uwanmu su ma su amfana. Na gode, na gode. Ni ne naku Balarabe Yusuf Ungoko.